Don kawai na tsaya kan ra'ayina, shikenan za a je a nemo abubuwan da ba kai a ciki da a zo a ce wai na laifuka. Yau ina tare da ku, inda a ce zan ce zan kuma APC yanzu nan, da duk abin da za a manta da su, za a wanke su, ma wani ma biki za a yi ma na tarwana. To abin akwai hankali a ciki? To rashin gaskiyar da muke ciki kenan a Zamfara. To abubuwan da suka rubuta gashi nan dai, wasu ma ban gane ba, don gaskiya ba tsari ba kai cikin al'amuran nasu. Dama komai a burkice suke yi don rashin gaskiya aka sa ciki. So akan haka ni kuma na gana magana abu ne mai sauƙi wadda da zan zo a minti kaɗan zan iya bayani kan duk abin da suka ce laifukan da na yi. Amma dai ba zan ma ke kaina a wani wurin ba, don kotu ta kara ce bai kamata ma a yi ba. To don masa ma zan zo in ansa su. Eh, akwai ɗaya wadda suka ce wai shi mai girma gwamna idan ya tafiya, ni ba na ɗaukan takalman shi in zama shugaban jihar Zamfara. To tun da muke shekara 2 kusan 3 yanzu da muke tare, bai taɓa tafiya ba ya bani acting. To idan bai bani riko ba, ta ya zan ce ni zan wannan? Ta ya zan ce zan ci gaba da aikin? Akwai wani kwanakin ba da ya zo ya tafiya, aka samu wani attack a wani ƙauyuka. To shine sai zarge ni, ya ce ya kai bin koyin ba. Na ce mishi ai idan na kira mutanen nan ba su ansa ni, kai kaɗai ke kira, ko London ko America tafi, sai dai CP da shi shugaban sojoji ya kira shi a waya su ɗauka instruction da gurin shi. Sai ce to a'a, bai kamata ni ya kamata ne. Na ce to shikenan. Ba daɗewa ba ya ƙara tafiya, wani abu ya faru, na kira CP a waya bai ansa ni ba, har SSG na kira a waya shi ma bai ansa ni ba. Sai na mishi text na tura mishi dan ya gani, gashi na musu magana bai ansa ni ba, shi ma bai ce mun komai ba. To ta za zargin da laifi akan haka? Abin da ya zo raina na rashin gaskiya, rashin gaskiya ne. Dan kawai na tsaya kan ra'ayina, shikenan za a je a nemo abubuwan da ba kai a ciki da a zo a ce wai na laifuka. Yau ina tare da ku, inda a ce zan ce zan kuma APC yanzu nan, da duk abin da za a manta da su, za a wanke su, ma wani ma biki za a yi ma na tarwana. To abin akwai hankali a ciki? To rashin gaskiyar da muke ciki kenan a Zamfara. Mu matsalar mu ya fice fiye da yadda mutane ke tunani. Akwai matsala ƙwarai, jahilci da rashin ilimi da rashin makaranta, duk su ne shugabannin da muke ciki tare da su. Muna fata wata rana Allah ya wanke su gaba ɗaya, mu samu ci gaba a jihar namu. Abu mai sauƙi ne ai, komi ana yi akan tsari, akan gaskiya. A constitution ta ba da yadda ake tsige mataimakin gwamna ko gwamna shi kan shi. To tun daga farko ya kamata a bani service personally, that's a bani hannu da hannu. Ba a bani ba, sun je sun ke SSG shi rubuta mu ya bani. To tun daga farko an karya doka. To tun daga farko an karya doka, me amfani ma ka zo ka ci gaba da bin abin da za su yi? Kuma gashi akwai status quo. Status quo nan tun 19th July 2021 aka establish shi, aka sa shi. To ya za a yi akwai court order cewa a tsaya, kuma mutane ne wadda suka benefiting daga court order? Ma'ana mu ba mu guci zaɓe ba 2019, amma dan APC ba sai abin da kamata ba, kotu ta ce mu mu hau. To yanzu mun ji daɗin court order, mu hau. To yau court order ta ba da ci a dakata, amma mu ne wa munafikan da ba za mu tsaya mu ji ba, dan ba ta suiting namu ba, dan ba alheri ne zuwa gare mu ba. Wannan duk yana alamun jahilci. To dan mai sassan an sa wannan kiran? To yanzu ya zaka ce kotu ta ba da order, ka ce kai baka isa ba, kotu ba ta isa ta ba da order ba? To inda haka ne, ai order da aka ba da aka saka kujera da ba kawo ba kenan. Kwarai da gaske, da Abdulaziz Yari, former governor, za sai ce a'a, shi bai da kotu ba, shi ma yaron shi shi ya ci, shi ma ya hau sanata. Amma a'a, ya amince duk girman kanshi, duk faɗin duk mulkin da ya enjoying lokacin shi ma governor, chairman na Governors Forum. Amma tun da ya sauka ya ce to kotu ta yi gaskiya, ba komi, a je wani shekara 4. To yanzu kuma a zo a samu ɗan majalisa da speaker, a zo a ce ga abin da aka ce ku yi, kuma ku ce ku isa, ko awa ko a matsayin wa?